Daga cikin manyan zunubai da suke kawo barna, tasirinsu kuma yake saukar da uquba ta Allah jalla wa'ala, akwai wato zunubin keta alfarmar abin da Allah ya riƙe da alfarma. Muna cikin al'umma yanzu wanda da da'awar 'yanci kowa zai faɗa abin da yake so. Janibin Allah bai tsira ba, janibin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai tsira ba, janibin magabata na ƙwarai ba su tsira ba. Shekaru da suka wuce kaɗan, ba za ka taɓa tsammanin cewar a al'ummar Najeriya, musamman a arewacin Najeriya, musamman a gari irin Kano, za a zagi Abubakar da Umar kuma a zauna lafiya. Ba za ka taɓa tsammanin za a zagi na Aisha, matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda aka tambaye shi wa ya fi so a cikin mutane, ya ce Abubakar. Aka ce a cikin mata fa, wa ya fi so a cikin mutane? Ya ce Aisha. Aka ce a cikin maza fa? Ya ce mahaifinta. Amma tare da wannan matsayi nata da yanda Allah ya saukar da la'ana akan waɗanda suka zarge ta, suka yi mata ƙazafi, amma saboda ƙeƙashewar zukatanmu a keta alfarmarta, kuma ba abin da zai faru. Wannan yana daga cikin abin da yake saukan mana da masifa a cikin al'ummarmu. Akwai mutum yana nan a ƙwaryar birnin Kano, ya sanya gabaki ɗaya rayuwarsa da kiran da yake yi shine keta alfarmar sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, bal da kaiwa ya zuwa ga alfarmar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam kansa, yadda yake faɗan maganganu wanda sun yi nauyi ga dukkan mai koda ƙwayar zarra na imani ne ya faɗe su. An sanar da hukuma akan wannan barna, to ko dai hukuma su ɗauki mataki, ko kuma abin da zai biyo baya a cikin al'ummanmu ba zai yi kyau ba na saukar bala'i daga Allah jalla wa'ala. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan al'umma suka ga munkari kuma suna da izza, suna da yawa fiye da wanda suke aikata wannan, ba su canza wannan munkari ba, to Allah zai game su da uquba. Muna neman tsarin Allah, muna barranta daga gare shi daga abin da wawaye suke aikatawa daga cikinmu, ko muna inkarin wannan al'amari da suke yi, kuma za mu ɗauki mataki. Mun kai ƙararsu wajen Allah jalla wa'ala, kuma za mu ɗauki mataki tare da hukuma akan lallai wannan al'amari ko dai ya tsaya ta hanyar ƙarfin doka, ko kuma mutane duk wanda yake da kishi akan Annabi sallallahu alaihi wasallam, akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa, to sai ya ɗaura ɗamara. Domin babu yadda za a yi, kowa yana da ‘yancin ya faɗa abin da yake so, amma babu wanda aka ba shi ‘yancin ya zage ka ko ya zagi mahaifinka. To zagin sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi tsanani bisa zagin mahaifanmu. Gara ka zagi mahaifanmu da iyayenmu da kakanninmu bisa ka zagi sahabban, ka zagi Abubakar da Umar. Kuma wanda duk yake tsammanin cewar yana da ‘yancin ya abin da zai yi, to ya je ya abin da zai yi din. Sannan duk wanda yake da kishi, shi ma kuma yana da ‘yancin ya hana shi abin da zai yi. Domin Allah Maɗaukakin sarki ya fi mana, Allah da manzansa sallallahu alaihi wasallam sun fi mana rayuwarmu. Idan da ba dan abin da muke nema a wajen Allah ba, da kuma fatan mu zamanto tare da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, Mu zamanto ƙarƙashin tutarsa, to rayuwarmu ba ta da amfani. Saboda haka duk abin da zai raba mu da Allah da manzansa sallallahu alaihi wasallam, wannan al'amari bai kai komai, bai taka kara ya karya ba akan rayuwarmu. Muna ƙara kira ga hukuma, musamman da jami'an tsaro, su ɗauki mataki akan wannan al'amari. An yi Maitatsine a ƙasar nan. Maitatsine lokacin da yake akwai ƙarfin mulki, wanda mulkin nan kuma aka gina shi kan ilimi. Sarki Sunusi na ɗaya shi ya kore shi daga garin nan. Lokacin da aka ce ana siyasa, ana 'yanci, ya dawo har ya zo ya dasa barnarsa, ya shuka barnarsa, sanadiyarsa aka zubar da jini mai yawa a wannan gari na Kano. To waɗanda suke shi wannan wanda yake sakin bakinsa akan sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam da kuma ƙoƙarin yaƙi da addini, idan ba a ɗauki mataki a kansa ba, abin da zai iya kawowa sai ya fi na Tatsine muni. Don haka muna barranta ga Allah babban abu, muna neman tsarin Allah jalla wa'ala daga bayyana wannan munkari da kuma gazawarmu akan mu hana shi. Mun yi inkari da zuciyarmu, gashi muna inkari da harshenmu. Ba mu da ikon inkari da hannunmu saboda doka ba a hannunmu take ba, amma mun yi kira ga wanda doka take a hannunsu kan su ɗauki mataki. Idan kowa zai ɗauki doka a hannunsa, rayuwa ba za ta yi kyau ba. Don haka aka sanya shugabanci. Amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ne ya ce mana, wanda duk ya ga munkari daga cikinku ya canza shi da hannunsa, idan ba shi da iko ya canza shi da harshensa, idan ba shi da iko ya canza shi da zuciyarsa. Wannan kuma shine mafi raunin imani. To ba mu da iko a ɗaiɗaikunmu kan mu canza shi da hannunmu, domin doka ba a hannunmu take ba. Amma wanda suke da iko, idan ba su yi ba, to suna so su kai mu ga halaka ne. Idan ba su yi ba, suna so su kai mu ga halaka ne. Domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, wallahi ku yi umarni da kyakkyawa, ku hana mummuna, kuma ku kama hannun azzalimi, ku tsai da shi akan daidai, ƙarfi da yaji. In ba ku yi ba, Allah Maɗaukakin sarki zai saukan muku da uquba. Salihan bayi daga cikin ku su ta addu'a, Allah ba zai amsa ba. Muna neman tsarin Allah da kada ya kai mu cikin wannan hali. Inna Allah wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi, ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين والأئمة المهديين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن سائر الصحابة أجمعين، وعن زوجات النبي أمهات المؤمنين، وعن آله الطيبين الطاهرين، وعنا معهم بمنك وكرمك يا أكرم الأكرمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر اللهم أعداءك أعداء الدين. اللهم انصر دينك وكتابك وسنة نبيك وعبادك المؤمنين. اللهم أعنا ولا تعن علينا، وامكر لنا ولا تمكر علينا، وانصرنا ولا تنصر علينا، وانصرنا على من بغى علينا، واهدنا ويسر الهدى لنا. اللهم اجعلنا لك ذكارين، لك شكارين، لك أواهين منيبين. اللهم تقبل توبتنا، واغسل حوبتنا، وسدد ألسنتنا، واستجب دعاءنا، واسلل سخيمة قلوبنا.
اللهم اشف مرضانا، اللهم اشف مرضانا، اللهم اشف مرضانا، وعاف مبتلانا، وارحم موتانا، وانصرنا على من عادانا. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم إنا قد مسنا الضر وأنت أرحم الراحمين. اللهم اكشف عنا ونجنا من الغم إنك تنجي المؤمنين. اللهم اكشف عنا هذا الوباء. اللهم اكشف عنا وعن العباد والبلاد برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وقوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.